A wannan lokaci Iran ta fitar da gargaɗi mai zafi da bata taɓa yi wa Amurka ba, sakamakon yadda zanga-zanga ta sake shiga sabon mataki a ƙasar da kuma wasu furuci da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wanda yake zargin Iran da ƙoƙarin kashe shi. Amma kafin ku ji cikakken rahoton, ga wani kanun labarin. Rasha ta ƙi nuna amincewarta da shirin Trump na Board of Peace duk da kuɗin da ta bayar na dala biliyan 1 domin samun kujerar dindindin a cikin ƙungiyar. Wannan shine abin da za mu tattauna da ku a wannan lokaci. Amma kafin mu shiga, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda da an saki sabon shiri za a sanar da ku. A wani saƙon gargaɗi da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya fitar a jiya, ya bayyana cewa Iran za ta mayar da martani da cikakken ƙarfi idan aka sake kai mata hari, sannan ya jaddada cewa Tehran ba za ta ƙara yin wani haƙuri ko ɗaukar matakin sassauci ba, kuma dakarun Iran a shirye suke tsaf domin ramuwar gayya ga duk wani hari da aka kai cikin ƙasar. Araghchi ya bayyana cewa wannan ba wai barazana ba ce, illa bayyana gaskiyar halin da ake ciki ne. Yanayin tsaro na ƙara taɓarɓarewa a yankin Gabas ta Tsakiya, kuma duka Amurka da Isra'ila ne sanadin wannan matsalolin. Sai dai tambaya a nan shine, me yasa ya fitar da wannan gargaɗi a wannan lokaci? Rahotanni sun nuna cewa Amurka na ƙara jibge rundunonin soja da jiragen ruwa a gefen Iran, ciki har da jirgin yaƙi na USS Abraham wanda ke matsowa yankin daga Asiya. Haka kuma jiragen yaƙi da makamai masu linzami na Amurka ana sake matsar da su yankin, lamarin da ke ƙara tayar da hankalin masana tsaro game da faɗawar rikici mai girma a yankin. Ba nan kaɗai rikicin ya tsaya ba, a yanzu tashin hankalin ya wuce iyakokin Iran, inda wani ɗan ƙungiyar Kurdawa 'yan bindiga da ke da sansani a Iraki suka yi iƙirarin cewa Iran ta kai harin sama yankinsu ta hanyar jiragen drone da makamai masu linzami, wanda ya zama sanadiyyar kashe aƙalla mutum ɗaya a sansaninta. Sai dai har yanzu hukumomin Iran ba su tabbatar da kai harin a hukumance ba. A ɓangare guda kuma, a tsakiyar wannan yanayi mai cike da hatsari, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sake fitar da wani gargaɗi mai zafi a ranar Talata. Ya ce an ba shi umarnin kai tsaye cewa idan aka aiwatar da duk wata barazanar kisan kai akan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, to Iran za ta fuskanci abin da ya kira cikakkiyar hallaka. Ya kuma jaddada cewa kisan masu zanga-zanga ko aiwatar da hukuncin kisa a cikin Iran zai ƙetare jan layi na Amurka. Trump bai tsaya a nan ba, ya ƙara da cewa idan wani abu ya faru da shi, martanin da Amurka za ta ɗauka zai zama mai tsanani ƙwarai da gaske. Shugaba yana da alhakin kare kansa da kuma sauran shugabanni. Waɗannan kalamai na Trump ne suka sake dagula yanayin da tuni yake cikin shakku da kuma fargaba. A bayan fage kuwa batun ya fi taɓa zuciya, wato yadda gwamnatin Iran ke murƙushe masu zanga-zanga a cikin gida. A jiya Laraba, gidan talabijin na gwamnatin Iran ya fitar da adadin mutanen da suka mutu a hukumance, inda ya ce sama da mutane 30,000 aka kashe a cikin makonnin da suka gabata na rikicin zanga-zangar. Amma ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na cewa adadin ya fi hakan nesa ba kusa ba. Jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ya zargi ƙasashen waje, ciki har da Amurka, da tayar da rikicin, abin da Amurka da kuma Isra'ila ba su musanta ba. A yanzu dai Iran na gargaɗi kai tsaye, Amurka kuma na matsar da dakarunta, sannan zanga-zanga ta shiga wani sabon mataki a Iran, wanda masana ke gargaɗin cewa al'umma sun fusata sosai ganin cewa sai da suka lafa da zanga-zangar sannan suka dawo duk da kisan da ake yi. Kuma tambayar da ta rage ita ce, shin za a iya daƙile wannan rikici ta hanyar diflomasiyya, ko ko yankin na gab da fuskantar sabon rikicin da ba taɓa gani ba? Lokaci ne kaɗai zai ba mu wannan amsar. Yanzu kuma bari mu karkata hankalinmu zuwa wani sabon abu da yake jan hankali a fagen siyasar duniya, abin da ake kira Board of Peace na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, inda Rasha ta mayar da martani kan ikirarin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cewa Moscow ta riga ta shiga wannan ƙungiyar zaman lafiyan. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa har yanzu ƙasarsu nazarin shirin Amurka suke yi, amma ba su yanke hukunci ba. Putin ya kara da cewa a fahimtar su wannan Board of Peace ɗin ya fi shafar yankin yammacin Asiya, musamman batun Gaza, kuma ba zai maye gurbin Majalisar Ɗinkin Duniya ba ko sauran cibiyoyin duniya da ake da su. Sai dai akwai abin da ya ɗan ba mutane mamaki. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasarsa a shirye take ta bada dala biliyan 1 daga cikin kuɗaɗen Rasha da aka daskarar a ƙasashen waje domin tallafawa wannan shirin na Trump. Amma duk da haka Putin bai ce Rasha za ta shiga ƙungiyar kai tsaye ba.
Haka kuma ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta bayyana cewa an ɗora musu nauyin duba takardun da Amurka ta aiko, tare da tattaunawa da abokan hulɗarsu kafin su bayar da amsar ƙarshe. Sai dai tambaya a nan shine, ko me yasa Rasha take taka tsantsan da wannan shirin duk da alkawarin kuɗi da ta bayar? Masana na cewa wannan jinkiri na Rasha yana da muhimmanci sosai, musamman ganin cewa Trump ya gabatar da wannan Board of Peace ɗin ne a matsayin wani abu da ya shafi shirin tsagaita wuta a Gaza. Sannan takardun da Amurka ta gabatarwa da Rasha suna nufin cewa ana ƙoƙarin ƙirƙirar wata ƙungiya wanda za ta mayar da ayyukan Majalisar Ɗinkin Duniya hannun mutum ɗaya, wato Trump. A tsarin wannan shirin da Trump ya gabatar, Trump ɗin da kansa shine zai zama shugaban ƙungiyar na har abada, kuma shine yake da ikon naɗa mambobi, sannan kuma samun kujerar dindindin ta danganta ne kawai da idan ƙasa ta biya aƙalla dala biliyan 1. Sai dai wasu ƙasashe tuni sun riga sun nuna sha'awarsu, kamar Isra'ila, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Bahrain, Morocco da wasu ƙasashen Musulmi kamar Saudiya, Turkiya, Masar, Jordan, Indonesia, Pakistan da kuma Qatar. Duka waɗannan ƙasashe sun bayyana ra'ayinsu na cewa suna cikin wannan ƙungiya. A cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa, sun ce manufarsu ita ce ƙarfafa tsagaita wuta a Gaza da kuma taimakawa wajen sake gina yankin da samar da abin da suka kira adalci da zaman lafiya na dindindin. Sannan a gefe guda kuma an gayyaci India, Canada da kuma Burtaniya. Sai dai Burtaniya ta ce a halin yanzu ba za ta shiga wannan ƙungiya ba. Amma daga Faransa, Paparoma Leo, shugaban Kiristocin duniya, ya karɓi wannan gayyata. A cewar tsarin ƙungiyar, dokoki za su fara aiki ne idan ƙasashe uku kacal suka rattaba hannu a kansu. Sannan mambobin ƙungiyar za su yi wa'adin shekaru 3 ne kacal. Sannan idan ƙasa tana son kujerar dindindin, za ta bayar da dala biliyan 1. Hakan yasa wasu ke ganin cewa duk da cewa wannan ƙungiyar tana matakin gabatar da ita ne, amma an ba wa mutum guda ɗaya iko fiye da kima, wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Don haka a nan ne abubuwa suka tsaya shak. Shirin tsagaita wuta da Trump ya gabatar a Gaza ya yi rauni matuƙa, sannan Trump ɗin bai ɗauki wani mataki ba. Yanzu kuma ya kawo wata ƙungiya da sunan zaman lafiya. Hakan ya sa wasu ƙasashen suke shakku. Shin wannan ƙungiya za ta kawo zaman lafiya na gaske ne, ko ko ita ma wani sabon mataki ne na sake tsara tsarin duniya wanda zai ba wa mutum ɗaya iko da damar yanke hukunci a duniya gaba ɗaya? A gaskiyar magana dai, idan aka duba batun Board of Peace, ba wai batun kawo ƙarshen yaƙi ba ne kawai. Batu ne na canza tsarin sababbin dokokin duniya domin son zuciyar wani mutum guda ɗaya da ke cikin ƙishirwa da kuma yunwar mulki. Duka duka a nan shirin namu zai dakata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.